Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajara El Sadiq. Yau ma kamar kullum zaune take a harabar gidan ita kaɗai tana tunanin mahaifiyarta, don cikin kwanakin nan tana yawan mafarkinta, wai tana kuka tana buɗe mata hannayenta ta zo gare ta, amma nisan da ke tsakanin su sun kasa haɗuwa. Lura da ta yi duk inda mahaifiyarta take, lalle tana buƙatar ganin ta. Ƙwalla ce ta zubo mata ba tare da ta sani ba. Najib ne ya hango ta wajen ya nufa, ya ji matse amma bata san da zuwan shi ba saboda ta yi nisa da lulawa duniyar tunani. Tafi ya mata shi ya firgitar da ita, ganin shi tsaye ya haɗe rai ya sanya ta ƙirƙirar murmushi ta ce, "Ka fito kenan." Hararar ta ya ce, "Tunanin me kike yi tun ɗazu nake tsaye baki san da zuwa na ba?" "Tunani kuma," ta faɗa tana nuna alamun ba komai. Zaunawa ya kusa da ita tare da cewa, "Eh, tunani na same ki kina yi." Don san barin zancen ya sa ta cewa, "Gobe fa su Abi za su dawo, kar ka ga yanda na yi missing ɗinsu." Ɗan ware idanu ya ce, "Haba, ki ce gobe muna da manyan baƙi." Murmushi ta yi ta ce, "Sosai ma, gobe zan ga abina, na san yana can yana missing ɗina." Ɗan harare ta ya ce, "In yi yar Abi, ai na san ma ya manta da ke, ba wani kewanki da zai yi." Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Allah ka daina cewa ya manta da ni, Abi ba zai taɓa mantawa da ni ba," ta faɗa tana turo baki. Dariya ya ce, "In jiwa, ai za mu gani goben idan ya dawo." Duk da kafa ta fara yi cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ne ka daina cewa haka, in ba haka ba za mu ɓata. Sorry Najmat ɗin Abi ɗinta, wasa nake miki, ya za a yi Abi ya manta da tauraruwar shi?" ya faɗa yana ɗan murmushi. Lokaci guda ta saki murmushi jin ya kira ta da sunan da ta fi ƙauna ta ce, "Wa ya faɗa maka sunan da na fi so?" Najmat Abi. Ɗan makale ka faɗa yayi ya ce, "Ba zan faɗa ba." In dan Allah fa. Na ce ba dan halina ba. Lokacin da kika yi ta borin ba za ki hau da ni mota ba, lokacin na ji an kira ki da sunan kin haƙura. Dariya ta yi tare da rufe fuska ta ce, "Oh, na tuna." Shiru yayi ita ma dan ganin bata sake magana ba, irin ta ne ya kai kan zoben hannun shi. Ƙure zoben ta yi ta kallo ba ko kiftawa. Jin shirin ya sanya Najib juyawa ya kalle ta, ya ga zoben hannun shi take kallo. Ta yi kusan minti 5 tana kallo ba tare da ƙaƙƙautawa ba, hakan ya sa shi gyaran murya ya ce, "Kar a cinye min zobe fa." Sai sannan hankalin ta ya dawo, ta ɗan yi murmushi tare da sadda kai ta ce, "Zoben ce ta burge ni, dan Allah ko zaka bani shan miya?" Cikin zolaya ya ce, "A'a, ba zan baki ita ba, ko kallon mun ma da kika yi ba tare da izini na ba ya isa." Don shagwabe fuska ta yi ta ce, "Dan Allah to ka sayar min da ita." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba ta sayarwa ba ce, kin taɓa ganin an sayar da kyautar da aka yi maka, kyautar ma ta zobe daga waje mai muhimmanci?" To waye baka, ko antin mu ce ta baka? Ta faɗa cike da zallar ƙuruciya. Murmushi yayi ya ce, "Antinku kuma wa kenan? Nufi na girlfriend ɗinka ko wife ɗinka?" Girgiza mata kai yayi ya ce, "A'a," dan ya fara gajiya da surutunta. "To waye baka?" ta faɗa tana ɗan maraice fuska. Gajiya da surutunta ya sa shi cewa, "Mahaifiyata ce ta bani ita da zan taho, ta ce na dinga kallonta kamar ita ce gabana. Kin ga bai kamata ta fita daga hannuna ba, kamar na saba mata alƙawari ne, kuma kin san ba a wasa da kyautar iyaye, ko ke idan mamanki ta yi miki kyauta zaki bawa wani ne?" Tun da ya fara maganar zuciyarta ta karaya, yana ƙarasawa ta yaɗa mai kai alamun ta fahimta, sannan ta ɗan sadda kanta sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Ganin kamar da gangan ma ya faɗa mata maganganun, gani take yi gori ne yake mata. Tashi ta yi tana kuka tare da rugawa ta yi cikin gidan. Mamaki duk ya gama cika Najib, to me aka yi mata na kuka a nan? Hakan ya sanya shi tashi tare da binta. Ko da ya shiga falo bai iske ta ba, Amira ya tarar. Kallon ta ya ce, "Najima ta wuce nan?" Kallon shi ta yi ta ce, "Eh, yanzu ta wuce tana kuka, ban san me aka yi mata ba, na bi ta kuma ta sanya ki." Tsaki ya za tare da zama kan sofa. Amira ce ta ce, "Yayi ko wani ya yi mata wani abu?" Tsaki ya kuma ja ya ce, "Daga muna hira shine tawo kuka, ta rugo da gudu." Ɗan tunani Amira ta ce, "To daga hira me zai sanya ta kuka?" Sannan ta ciji yatsa alamun tunani kamar ta tuno wani abu ta ce, "To ko cikin hirar ka yi mata zancen mahaifiyarka ko ta yi maka zancen?" Ɗagowa ta yi ya ce, "Tabbas an yi haka, akwai damuwa ne?" Amira ce ta ce, "Ayya, dole ta yi kuka, ba a yi mata zancen uwa sai ta ga kamar gori ne ake yi mata." Da mamaki Najib ya ce, "Gori kuma? To ita ina mahaifiyar tata?" Cike da tausayin Amiriyar tata ta ce, "Mamanta ta rasu tun wajen haihuwarta, amma har yanzu wai bata yarda ta rasu ba." Shi yasa lokaci guda Najib ya ji ta bashi tausayi, saboda yana mugun tausayin maraya, musamman wanda ya rasa uwa, sai ya ji ta bashi tausayi. Cike da tausayawa ya ce, "Allah sarki, Allah ya jakanta." Sannan ya ce, "Dan Allah je ki lallashe ta." Murmushi Amira ta ce to, sannan ta tashi, shi ma ya bar ɗakin cike Da tausayin halin maraicin da ta tsinci kanta tun ƙuruciya, sai ya ji bai ji daɗin maganar da yi mata ba. Da ƙyar Amira ta samu Najima ta buɗe ƙofar, da ƙyar ta samu ta lallashe shi har ta yi shiru, amma a zuciyarta ta ayyana babu ruwanta da Najib tun da ya yi mata wannan cin fuskar, dan a tunaninta da gangan ya yi mata. Yau su Abi saka dawo, sun samu tarba ta musamman daga wajen su Ummi. Najima ko daɗi kamar sallah, tana maƙale da Abi tana mai shagwaɓa, yana biye mata. Ta ce, "Abi ɗina, na yi missing ɗinka sosai fa." Shafa kanta ya ce, "Ni ma na yi kewanki sosai daughter Abi, sai da na tafi na ji dama na bari kin gama jarrabawar mun tafi tare, don kullum da tunaninki nake." Ta ce ko Abi? Ta yi murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Ni ma haka, kullum tunanin Abi nake yi." Sannan ta ce, "Me Abi ya roƙa min ne?" Murmushin su na manya ya ce, "Miji na gari na roƙa wa Najimat Abi ɗinta." Sannan ya ce, "Har yanzu da kin ƙi kawo min sarki na?" Ya faɗa da sigar zolaya. Rufe fuska ce tare da sinne kai a kafaɗar shi. Dariya ya ce, "Yau kuma Abi ake jin kunya?" Ƙara rufe fuska ta ta ce, "Abi, ni fa yarinya ce har yanzu, jaririya ma kuwa," Anti Nafisa ta faɗa tana sakowa daga kan benai. Dariya Najima ta yi ta ce, "Yauwa antina, faɗa masa dai." Hararta Anti Nafisa ta yi ta ce, "Ai magana ce na faɗa miki, ni ma dai na ƙagara na ga bikin daughter." Anti, ke ma haka zaki ce ko? To kuma daina wannan tunanin, dan babu inda za na bar ku. Anti Nafisa ce ta ce, "Aiko sai mu gani, kina gama makaranta zan aurar da ki." Dariya Najima ce ta ce, "To sai mu gani ai." Knocking ɗin da aka yi ya katse musu hirar su. Najima ce ta tashi ta je ta buɗe. Najib ne ta gani tsaye sanye cikin farin suit. Bata rai ta yi tare da matsawa mishi ba tare da ya bi ta kanta bai wuce. Daman Abi ya zo yi wa sanni da zuwa, shi ma sai da Abi ya tilasta mai. Najima ko ɗakin ta ta wuce dan ba ta son abin da zai sake haɗa ta da shi tun da ya yi mata gori. Najib bayan sun gaisa da su Abi ya yi musu sanni da zuwa, suka ansa mai cikin sakin fuska da fara'a. Abi ya ce, "Ya karatu? Fatan ana mai da hankali kan shi." Sadda kai yayi ya ce, "Alhamdulillah." "To madalla, Allah ya taimaka." "Amin," Najib ya faɗa ya ce, "Allah ya wuce gajiya, sai da safe," ya faɗa yana tashi. Na Anti Nafisa ta tsaida shi ta ɗauko mai tsarabar dabino da zamzam. Godiya ya yi mata sannan ya wuce. Najima wasan ɓuya take da Najib dan ba ta son abin da zai haɗa ta da shi. Daman Abba ya sa ma musu direba, yanzu shi ke kai su school. Ko ta gan shi a hanya za ta sauya hanya. Yau ma kamar kullum gidan su Amira ta nufa, dan ta rage zuwa ma saboda kar ta haɗu da shi. Yau ma ɗin dan kar Amira ta yi fushi ya sa ta shiga, ta iske ba kowa a falon nan. Mai aikin su ce ke shaida mata sun fita unguwa. Juyawa ta yi da niyyar komawa gida tunda ba sa nan. Ta zo fitowa, Najib na shirin shigowa, kaɗan yana su yi karo. Saurin matsawa ta yi ba tare da ta yi mai magana ba alamun ya wuce. Shigowa yi tare da jingina jikin ƙofar, kallon shi ta yi ta ce, "Zan wuce." Kallon ta shi ma yi babu wasa a fuskar shi, kamar dai tsohon Najib ɗin baya, babu alamar wasa. Ya ce, "Je ki zauna, magana nake son mi." Sakamakon kwarjinin da ya yi mata yasa ta kasa Musa mai. Samun guri ta yi a wani sita ta zauna, shi ma zaunawa ya kusa da kujerarta, sai da ya ɗauki kusan minti 2 ba tare da ya yi magana ba. Najimar haushi duk ya cika ta a zuciyarta, ta ce, "Jifa rainin hankali." Juyawa ya yi tare da kallon ta ya ce, "I am sorry akan maganar da na faɗa miki, ban san mamanki ta rasu ba, ki yi haƙuri ki dinga yi mata addu'a, Allah ya ji kanta." Najimar ranta a ɓace ta ce, "Wa ya ce maka mamana ta rasu ne? Kai ka kashe ta? Ni mamana bata mutu ba, kuma insha Allahu sai na ganta." Ta ida faɗa tana fashewa da kuka. Tausayinta ne ya ƙara ninkuwa a cikin zuciyar shi, hakan ya sa shi cewa, "To ki yi haƙuri ki bar kukan nan, in dai kina son ganin ta zan kai ki wajenta," ya faɗa don son kwantar mata da hankali. Lokaci guda ta ɗago idonta da suka yi ja ta ce, "Da gaske zaka kai ni wajenta?" Daga mata kai yayi ya ce, "Sorry." Goge hawayenta ta yi ta ce, "To ta yaya zaka kai ni wajenta bayan ni ma ban san inda take ba?" Ga mamakin shi ya kalle ta ce, "Kin san inda danginta suke?" Girgiza mai kai ce ta ce, "Babu kowa nawa da na sani, da Abi kaɗai na tashi, ban san kowa nawa ba tun daga kan dangin uwa da uba, kuma na sha tambayar Abi ya sanar da ni amma ya ƙi faɗa min. Hasali ma ran shi ɓaci yake, kuma ya ce kar na ƙara mai maganar." Mamaki ne ya cika Najib don son jin labarinta, don ya lura kamar akwai wani ɓoyayyen al'amari cikin labarin. Ya ce, "To ya faɗa miki ƙasar su da garin su, ma'ana inda aka haife shi?" Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce, "I, shi ɗan Najeriya ne a Gombe State, amma daga haka bai ƙara bani labarin komai ba, bai faɗa min gari ko ƙasar da mamana take ba." Nauyayyen ajiyar zuciya Najib ya sauke tukunna ya ce, "To ya aka yi ce mahaifiyarki ta rasu?" Kuma cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi mamana bata rasu ba, saboda ba zan manta ba, tun ina yarinya idan na yi mishi maganar ta sai ya dinga lallashi na ya ce zai kai ni wajenta, har na fara wayo. Ganin na takura mishi da zancen ta, wani time ɗin yakan ce min kada na.
Na ƙara maganar ta ba zai haɗa ni da ita ba. Ko zan mutu na san lokacin da ya cewa su Abba ta rasu, amma wallahi bata mutu ba. Ta faɗa tana rushewa da kuka. Najib jikin shi ne duka yayi sanyi jin labari, ya lura da kamar akwai abin da Abi ke ɓoyewa. Wani tunani yayi ya ce, to ko ba 'yar shi bace? Wata zuciyar kuma ta ce kamannin su tafi ƙarfin wasa, tabbas mahaifinta ne, amma kuma me yasa yake ɓoye asalin shi? Jin kukan nata yayi yawa yasa shi haɗe rai ya ce, wallahi idan baki yi shiru ba zan fasa taimaka miki ki haɗu da mahaifiyar taki. Lokaci guda ta haɗiye kukan tare da cewa, don Allah ka yi haƙuri, na yi shiru. To handkerchief ya miƙa mata ya ce, goge hawayen. Babu musu ta amsa ta goge tana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke jikin handkerchief ɗin. Tashi yayi ya ce, mu je na raka ki. Murmushi ta yi ta ce to. Tare da shi saka jerar suka tafi. Daidai gate ɗin su ya tsaya ya ce, zan wuce, ba na handkerchief ɗina. Maƙale kafaɗa ta yi tare da rugawa ta yi bakin gate ɗin su. Ta juya tana dariya ta ce, goodbye, handkerchief dai ya zama nawa. Ta ida faɗa tana shigewa gida tana dariya. Murmushi kawai yayi yana jinjina ƙuruciya irin ta Najmat, kamar ba ita ce ta gama shan kuka ba. Juyawa yayi yana murmushi shi kaɗai. Washe gari wajen 6 na yamma zaune suke a garden ɗin gidan su Amira. Najmat ce ta ce, yaya, ba ni labarin Najeriya. Yana danna waya ba tare da ya ɗago ba ya ce, ba zan bayar ba. Baki taɓa zuwa ba ne? Ɓata rai ta yi ta ce, dan Allah yaya ba ni, ban taɓa zuwa ba kuma ina son zuwa, ban iya ba da labari ba. Ya faɗa yana mai kallon ta. Ita ma kallon shi ta yi cikin shagwaɓa ta ce, to faɗa min sunan state ɗin da ke Najeriya da sunan garuruwan. Tsayawa yayi kallon ta, bai taɓa ganin wacce shagwaɓa ke yi wa kyau ba kamar Najmat. Shagala yayi da kallon ta yana ƙara ganin tsantsar kamarta da umman shi. Kuremar idon da ta yi ne ya fargar da shi. Fuskewa yayi ya ce, kin fasa shopping ɗin da kika ce za ki je? La, na manta, duk kai ka tsaida ni. Ta faɗa tana tashi ta ce, bari na je na shirya ka raka ni. Bata jira amsar shi ba ta fice ta yi part ɗin su. Cikin minti bai fi 10 ba ta shirya ta fito cikin Arabian gown black, ta yi naɗin Larabawa. Tunda ta tunkari wajen Najib ke kallon ta ba ko kiftawa, bai taɓa ganin macen da duk shigar da ta yi take yin kyau take kamar Najmat ba. Ya shagala sosai da kallon ta sai da ya ga ta zo gab da shi tukunna ya fusge yana kallon wani wuri don kar yarinyar ma ta raina shi. Shi ke driving, ita kuma tana front seat tana mai dariya, wai shikenan daga yanzu ya zama direban ɗinta. Murtukewa ya ce, Allah zaki ja ni koma. Haɗe hannaye biyu ta yi ta ce, sorry my friends, ba zan sake ba. Murmushi ya ci gaba da tuƙi ya ce, Amirar fa? Murmushin da ya lotsai da dimple ɗinta ta yi ta ce, ai yanzu fushi take da mu, wai ka yi mata kwacen ƙawa, yanzu da kai nake abota. Murmushi kawai yayi bai ce komai ba har suka isa. A mota ya jira ta nan baya son fita sai da ta gama shopping ɗinta ta zo wajen biyan kuɗi, ta ɗaga jakarta ta ɗauko ATM ɗinta tana miƙa musu, ta ji an ce an biya. Tambayar su ta yi waye biya mata, nuna mata wani matashin saurayi suka yi. Kallon shi ta yi cikin harshen Hindi ta ce, waye ce ka biya mu? Zan biya da kaina. Murmushi ya yi mata ya ce, I am sorry. Taɓe baki ta tare da maida mai ta ce, thanks, sannan ta nufi hanyar fita. Binta yi yana mata magiya akan ta bashi nambar wayarta amma ta hana shi, ba irin roƙon da bai mata ba amma fir ta ce bata da waya. Ganin zai juyo hankalin mutane wajen su yasa ta tsayawa tare da bashi ran namba. Godiya yi mata yana murnar jin daɗi don ba ƙaramin tafiya da imanin shi baby ɗin nan ta yi ba. Najib da ke mota tun da ya ga fitowar ta ya ga saurayin da ke binta a baya yana mata magana har zuwa lokacin da ta bashi nambar. Hakan nan kawai ya ji ran shi ya ɓaci dan ya tsani ya ga namiji na bin mace. Tsaki ya ja a ran shi ya ce, ita ma ina ganin ta mai hankali har ta tsaya bawa wani sakare nambar. Ci gaba da danna wayar shi kawai yayi. Tun da ta shigo ta ga ya sauya, ta yi mai magana ya ce ba komai har suka isa gida bai mata magana ba sai da za ta fita ce, dan Allah me ne maka? Murmushi ya kirkiro ya ce, ba komai, ki maza ki shiga gida kar Abi yayi miki faɗa. Murmushi kawai ta yi ta ce, good night, have a nice dream, ya faɗa shi ma yana barin wajen. Shakuwa ce sosai ta ƙara shiga tsakanin Najib da Najibat wanda ba wanda bai sani ba cikin gidan nan, hatta Abi, dan su ɗaukar su ma soyayya ce suke, amma su ɓangaren su kawai abota ce suke yi. Yanzu ya rage saura 'yan satuttuka Najib ya gama masters ɗin shi, wanda su Najimat kuma suna level 3 za su shiga 4. Da misalin ƙarfe 8 na dare kwance take cinyar Ummi. Najimat ce ta ce, Ummi, wai yaushe za ku Najeriya? Shafa kanta Ummi ta yi ta ce, nan da one month, kin san bikin Sarat da kai da saura sati 6. Tashi Najima ta yi tana kallon Ummi ta ce, la Ummi, kuma lokacin muna hutu wanda da mun koma za mu shiga level 4. Da fara'ar ta Ummi ta ce, kai masha Allah, kin ga da Abi zai yarda sai mu tafi tare.
Tunda kin ga da Dustin ki za mu tafi. Najmat kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, dan Allah ki mai magana ya bar ni mu tafi tare. Ina son zuwa ƙasar." Amira ce ta fito daga kicin ta ce, "I wallahi Dusty, ni idan ba zai barki ba ma ni ma na fasa zuwa, sai mu zauna kawai." Ummi ce ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, insha Allah zai yarda mu tafi taron, amma Najmat ki fara mishi maganar kin ji, idan zai bari kafin mu yi mai maganar." Murmushi Najmat ta ce, "To Ummi, yanzu ma zan je na faɗa mai." Ta faɗa tana tashi. Dariya Ummi ta ce, "Kai ji mu sarkin zumuɗi." Dariya Najmat ta ce, "Ai Ummi kin san komai da zafi zafi yafi." Amira ce ta ce, "Allah ya sa yarda dai, amin," Najma ta faɗa tana ficewa. Najma ta samu Abi har ɗakin shi yana zaune yana aiki da laptop. Bayan ta gaishe shi ya amsa cikin so da ƙaunar ‘'yar tashi. Nan Najma take faɗa mai tana son bin su Ummi Najeriya idan za su tafi. Ganin irin kallon da Abi ke mata ya sa ta shan jinin jikinta ta ce, "Abi, daman sai fa idan ka yarda, idan baka yarda ba sai na haƙura." Ta ida faɗa kamar za ta yi kuka. Abi da ke kan gado laptop na hannun shi sake duban Najma ta yi da ke durƙushe ƙasan kafet ɗin gadon ya ce, "To ban yarda ba, babu inda zaki, kar ki sake zo min da irin wannan magana. Kowace iri ƙasa kike son zuwa a faɗin duniyar nan faɗa min, zan kai ki, ko da ko kwana ɗaya zaki dinga yi kina dawowa, amma ban da Najeriya. Kar ki ƙara kawo min shirman maganan nan, kin fahimce ni?" Gyaɗa mai kai ta kawai dan idan ta ce za ta yi magana za ta iya kuka. Ficewa ta yi daga ɗakin, sai da ta fita ta fashe da kuka tare da rugawa bedroom ɗinta. Ranar kwana ta yi tana kuka. Washe gari duk wanda ya ganta ya san ta sha kuka. Tana tashi bayan ta yi wanka ta yi sallah tana breakfast, Anti Nafisa na kallon ta ta ce, "Diya, na ga idonki sun kumbura, ko kuka kika?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, kaina ke ciwo." "Subhanallahi," Anti Nafisa ta faɗa, sannan ta ce, "Kin sha magani kuwa?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Ina sha." "To Allah ya sauwaƙe, amin," Najima ta faɗa tana gama breakfast wanda lakutar abincin kawai take. Ta tashi ta ce, "Anti, bari na je gidan su Amira." Gyaɗa mata kai kawai ta yi ta ce, "A dawo lafiya." A compound ɗin gidan su Amira ta tare da Najib na shanya kaya. Ƙarasawa ta yi wajen shi, bai lura da ita ba. Ta salallamo aiko aiki a hankali ta ɗosana mai a bayan wuyansa, ya ɗan firgita. Dariya ta sanya ta ce, "Namiji da tsoro." Hararar ta yi ya ce, "Kin raina ni ko?" Najima dariya ce ta ce, "A'a, ni dai ban ce ba." Sannan ta ce, "Wanki kake kenan?" Yana shanya kayan ya ce, "Wallahi ko wai saboda exercise." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Maimakon ka kira ni na taya ka." Ta faɗa tana amsar bucket ɗin hannun shi ta ci gaba da shanya kayan suna hira. Abba ne ya hango su ya yi murmushi yana raya wani abu a ran shi. Sai da ta gama shanyawa ya kalle ta ya ce, "Ya dai na ga idanunki sun yi ja, kuka kika yi ne?" Kanta ta sadda ta ce, "A'a." Ɓacin rai yayi ya ce, "Zaki ɓoye min wani abu ne? Ga idonki nan ya kumbura, daga gani kuka kika sha. Faɗa min waye taɓa ki ko ya yi miki wani abu?" Cikin muryar kamar za ta yi kuka ta ce, "To ba Abi ba ne?" Sai kuma ta yi shiru ta sadda kai. Ɗago mata kanta ya ce, "Abi ya yi me?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Shine ya ce wai ba zan bi su Ummi bikin da za su je Najeriya ba, kuma ina son in je." Ta ida faɗa tana rushewa da kuka. Ganin irin kukan da take har cikin ran shi yake jin shi, bai san lokacin da ya janyo ta jikin shi ba tare da fara bubbuga bayanta. Cikin sigar lallashi ya ce, "Calm down my friends, ki bar kukan nan haka," ya faɗa yana ƙara bubbuga bayanta kamar yadda ake lallashin jariri. Najima shiru ta yi, sai ajiyar zuciya kawai take saukewa a jere a jere. Ƙara lafewa ta yi jikin shi tana jin daddaɗan ƙamshin turaren shi mai wani sirtaccen ƙamshi. Lokaci guda ta ji wata natsuwa na ratsa ta. Najib wata kasaya ce saukar mishi. Sun kai wajen minti 5 a haka ba tare da kowa ya sake cewa uffan ba. Gyaran muryar da suka ji ya fargar da su. Najima ce ta fara zamewa jiki da jin kunya, sannan shi ma ya zame. Amira suka gani kansu, ita ma tana ɗan sadda kai alamun kamar dariya take. Harara Najib ya galla mata ya ce, "Uban me kike a nan?" Dan marere cewa ta ce, "Yaya, daman Dusty na zo nema." Tsaki ya ja tare da tashi ya wuce. Sai da Amira ta ga yayi nisa tukunna ta sa dariya ta ce, "Jibe su da Allah, wai ni zai gwada wa borin kunya." Najima ce ta tashi ta ce, "Ke dai wallahi kin shiga uku da gulma." Dariya Amira ta yi ta ce, "Kai Dusty, amma fa kun faɗa da yawa." Cikin rashin fahimta Najiba ta ce, "Kamar ya?" Amira na dariya ta zauna kusa da ita ta ce, "Ke da yaya Najib mana." Lokaci guda Najima ta haɗe rai ta ce, "Me kike nufi?" Dan daidaita dariyarta Amira ta yi ta ce, "Soyayya kuke, ki daina ma wani ɓoye ɓoye Najima, na gano ki." Lokaci guda Najima ta haɗe rai ta ce, "Dusty, ban san iskanci, tun ba yau ba na faɗa miki ki daina cewa muna soyayya da yaya Najib. Ni abota ce kawai muke yi amma ba soyayya ba. Me wata soyayya, shirme kawai," ta faɗa tana jin tsaki. Don ne dariyar Ta Amira ta tare da taɓe baki ta ce, in ta yi tsami maji. Sannan ta ce, wai ya kuka yi da Abi, ya bar ki kuwa? To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki